Dashe na so na zo mu shuka har yayi yo fure, iya wuya taho mu zauna ba zan bar ki ba. Assalamu alaikum masoya. Da farko dai sunana Mustapha wanda aka fi sani da Musti Danko. Na fara waƙa at least shekaru 2 zuwa 3 da suka wuce bayan na kammala karatuna. Na yi firamare a Rijiyar Zaki, na yi firamare a Rijiyar Zaki Primary School, na yi secondary a Goron Dutse Secondary School, sannan na yi polytechnic, daga baya na je FC na yi advanced diploma. So bayan daga nan na dawo harkar waƙa wanda a yanzu nake a cikinta, da ita nake cin abinci. So na shiga waƙa ne a sanadiyan Abubakar Sani, wato mawaƙi Abubakar Sani wanda kowa ya riga san shahararren mawaƙi ne. So bayan na gama karatu, after na gama karatu na nuna mai ina da sha'awan abu wanda dama ɗan uwana ne. So direct na gaya mishi cewar ina sha'awar gaskiya harkar waƙa, tunda ya san dama dai tun ina ƙarami ina sha'awar abu, ina ɗan yi tun irin 'yan rediyon nan ta da ake yi, 'yan rediyon nan da ake recording nake yin waƙa haka a ciki. So shi ya ɗauko ni ya haɗa ni da mai gidana wanda yanzu nake ƙarƙashin shi, wato Usain Danko. A nan dai nake ta harkokin waƙa har yanzu. Wanda suka taimake ni a harkar waƙa bai wuce kamar su Usain Danko ba, su ne wanda dai muke tare da su kamar yadda na gaya muku da shi Abubakar Sani, su ne idan muna yi za mu iya gaya musu nan ya daidai ne, nan kuma ya ko kuma me za a gyara mana. So shi ne dai taimakon da za a iya mun, domin rubutun waƙa dai ni nake rubutun waƙa da kaina, ni nake rera, sai dai ita waƙa in ka yi ta akwai abin da in an ji za a iya ce ma gyara nan, da in ka faɗi kaza zai fi dai kaza da kaza da kaza. To su ne dai waɗanda zan ce sun taimake ni a harkar waƙa.
Ina mata masu aure ko waɗanda suke shirin da shiga daga ciki, wato amare.
Kazalika mu ma maza bai kamata a bar mu a baya ba.
Ayusha Beauty Salon mun shirya tsaf domin faranta muku. Ayusha Beauty Salon suna gyaran jiki, suna dilka, suna halawa, suna dukan da ƙunshi da dai sauransu.
A Ayusha Beauty Salon muna washing, retouching, steaming, manicure, pedicure, muna makeup, casual makeup, bridal makeup, stretching ga mai buƙata, muna home services.
Ayusha Beauty Salon and Catering Services. Muna da maganganuwa kala daban-daban kamar matsalolin da take damun maza da mata, matsalar sanyi. Muna da maganganuwa yana maganin shuga, typhoid, ulcer, hawan jini, wato shine Ayusha Herbal Tea. A fannin maganin sanyi muna da ingantaccen maganin sanyi, yana maganin cututtuka kala daban-daban. Kamar irin matsalolin da suke damun mata wanda ba su gane cewar ko suna da matsalar sanyi ba, za su iya tafowa da fitsarinsu domin mu auna mu san wane irin matsalar sanyi ne yake damun su, don mu tantance mu ba su maganin da ya dace. Muna da wani itatuwan da muke dafawa saboda matsalar mata da take damun su na illar sanyi kamar haka: muna dafa shi mu zuba a cikin baho wanda mace za ta shiga ta zauna, insha Allahu za a samu canji.
‘Yan uwana maza, ku garzayo Ayusha Beauty Salon don karɓar magungunan sanyi domin gyara dangantaka tsakaninku da iyalinku.
Wani aikin sai Ayusha Beauty Salon.
Ga mai neman ƙarin bayani 08069101030 ko kuma 07063444573.
Babu kamar Ayusha dan sun zama jigo.
To wayanda suke min kiɗa gaskiya a baya dai kowa ya san wanda yake min kiɗa, wanda shi ma mai gidana ne, shine Isa Gombe. A yanzu kuma zamani ya zo akwai su Musa Danko, akwai su Meku, so duk irin su dai gaskiya su ne su Umar M Lawan, su ne waɗanda suke min kiɗa nake ɗora waƙa yanzu da su for now dai gaskiya. Eh to masu min mixing wayanda idan ne waƙa suke min mixing nake jin daɗi bai wuce Mustapha Golden Goose da Musa Dankon ba dai, tunda yana kiɗa yana mixing shi kuma. Shawarar da zan ba magabata masu tasowa da wanda suke sha'awa abun, ko da yaushe dai da farko kar ka yadda in an zo lokaci ya cin maka ka yadda kai ka iya.
Wanda tun da ka san baka iya ba ka zo ka iya, to kar ka yarda mutane su fara ziga ka, sarki, yarima, waye waye, kai ka iya. Kar ka yarda da wannan. Sannan kuma ka riƙe gaskiya da amana. In dai ka riƙe wa'annan, da yarda Allah na san za ka cimma nasarori da yawa a rayuwarka.
Ku zo mu je Ayusha Beauty Salon. Gidan da ke mai da tsoho.
Sannu.
Haba, ni nake tare ka sallama.
Yawwa, dama kai nake jira wallahi.
Eh.
Ka ga basir, ga sanyi, ga ciwon suga. So nake ka ba mu aron kuɗin kai shi Azare.
Ai yanzu nesa ta matso kusa. Ai Ayusha Beauty Salon.
Sun buɗe reshe a kan titin asibitin Nasarawa.
Hakika maganin sanyi, ulcer da na basir. Ku ziyarci
Ayusha Beauty Salon.
Hatta gajiya ta irin mu manya, da zarar mun gaji in muka zo tsaf za ka dawo ka ji ka ras.
A don haka ne na kawo amaryata Ayusha Beauty Salon don a ɗanɗasa mata kwalliya irin ta amare wacce a nahiyar mu ban taɓa gani ba. Ayusha Beauty Salon muna nan akan titin asibitin Nasarawa, number 17 Falafilo Plaza. Ga mai neman ƙarin bayani,
08069101030.
Ko kuma 07063444573. Ayusha Beauty Salon.
Ina wa kowa fatan alkhairi da duk wanda suke masana'antar, editoci ne, mawaƙa ne, daraktoci da kowa. So ina wa kowa fatan alkhairi, kuma ina kowa burin ya samu nasara a duk abin da ya sa a gaba. Daga ƙarshe kuma ina ƙara kira ga waɗanda suke da karatu kamar dai level namu. Ni kaina yanzu ina ƙoƙarin ya za a yi na koma makaranta na ci gaba da karatu, domin in mun kula ita masana'antar tamu kullum juyawa take, zamani yana juyawa. Da waɗanda suka fara ma ba su da ilimin ma, yanzu kuma ta zo in ma baka da ilimin zaka ga in ka shigo abin yana taimaka kaza kaza. So in ka da ilimin, in kana da secondary, daure ka tafi university. In ba ka sami university ba, ko dan NCE dai ko wani abin dai, ka daure dai, kar ka tsaya ka ce lalle lalle kullum sai dai ka fito. In ka samu yar dama ka dama dai, ko kaka ka koma ka ƙaro karatu, domin za ta yi ma amfani ko da nan gaba. Assalam gimbiya, gare ki na zo da ƙauna, ki tausaya. Dan da ke na damu, babu abin da zai sa in juya baya. Ga masu nema na waɗanda suke da sha'awar waƙe na, so ina da zan iya ba su number waya, za su iya kira na ta ciki direct, domin ni ina alfahari da masoyana. Za su iya kira na a namba kamar haka: 0S0 33 54 21 46, 080 33 54 21 46. Ga masu kuma bibiyar shafi na da yau, wannan namban da na faɗa da ita nake WhatsApp. Sannan ina Instagram, za a iya bibiyar page ina Instagram wanda za ga official Musti Head Danko. Akwai YouTube channel ɗina Musti Head Danko. Sannan akwai Facebook ɗina Musti H Danko shi ma. Duk in Allah da in ka bibiya za ka same ni a wannan abubuwan. Sannan kuma zan dinga sanar da wasu abubuwa, ko da na samu canji na wani abu, insha Allah zan dinga sanar da su akai-akai, ko da ta namba waya na ne in sun tuntuɓe ni insha Allah. Na gode masoya. Domin samun sahihan labarai, ku kasance da KITV Hausa. Sana'ata abin alfahari na. Na gode.